Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Obasanjo ya ce Najeriya tana buƙatar shugaba mai taɓin hankali. Gwamnan Sokoto ya janye dokar hana fita ta sa'o'i 24. NRC ta dakatar da ci gaba da jigilar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. A labarin ƙetare kuwa, Myanmar ta yi barazanar yanke hulɗar diflomasiya da Australia. Sai kuma a fagen damben, wato wasan damben gargajiya, inda Ramadan ya buge Manu Shagon Garkuwa a Kano. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce ƙasar nan na buƙatar shugabanni masu wato tsananin kishin ƙasa da kuma ɗaukar matakai masu tsauri waɗanda za su taimaka wajen dawo da ƙimarta a idon duniya. Obasanjo ya bayyana hakan ne ko kuma da ya bayyana kansa a matsayin mai tsananin kishin Najeriya lokacin da ya tarbi Muhammad Hayatuddin da ke neman tsayawa takarar wato shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, ya koka sosai akan yadda ƙasar nan ta samu kanta a yau wajen taɓarɓarewar tsaro da alaƙa tsakanin jama'a da kuma rashin jagoranci na gari. Tsohon shugaban ya ce abin da Najeriya ke buƙata a yau shine shugaba mai tsanani wadda zai dinga ɗaukar mataki masu tsauri kamar mai fama da taɓin hankali, yayin da ake buƙatar 'yan ƙasa da su sadaukar da kansu wajen dawo da ita a kan hanya. Obasanjo ya gabatar da matakai guda huɗu da ya ce ya dace wanda zai jagoranci ƙasar nan ya samu, da suka haɗa da fahimtar yadda ƙasar take, hangen nesa, ƙudurin sadaukar da kai wajen rufe ido a yi wa ƙasa aiki da kuma ɗaukar matakai masu tsauri ko da wato jama'ar ƙasa ba sa so. A ƙarshen makon gobe ne dai sauran jam'iyyu ko kuma ake sa ran jam'iyyun Najeriya 18 su gudanar da tarukan ƙasa domin gudanar da zaɓen fidda gwani waɗanda za su nemi shugabancin Najeriya. Wata kotu a birnin Legas a Najeriya ta yanke ma wani ɗan ƙasar Denmark hukuncin kisa. Babbar kotun ta Legas ta kama mutumin mai shekaru 53 da laifin kisan matarsa Zainab, 'yar Najeriya, da 'yarsu mai shekaru 3 da ake kira Petra a wani rikicin iyali. Shekaru 4 kenan ana ta faɗi wato tashi gaban shari'a kafin yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar Juma'a. Gwamnatin Legas ce ta shigar da ƙarar tana zargin Peter Nielsen da laifin kisa wato kisan matarsa da 'yarsu, kuma mai shari'a Bolanle Okiololu Egile ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai ba kasafai ake aiwatar da hukuncin kisa a Najeriya ba saboda matsalolin kare hakkin bil'adama, kuma duk da cewa har yanzu kotuna na yanke hukuncin yawancin mutane wato kan kare rayuwarsu ne a tsare. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya janye dokar hana fita da ya kafa a cikin birnin garin, matakin da ya ce ya fara aiki nan take, inda kuma ya haramta duk wani nau'in gangami ko jerin gwano a jihar sai abin da hali ya yi. Gwamnan ya ce matakin ya biyo bayan tuntuɓar juna da hukumomin tsaro da abin ya shafa. An dai kafa dokar hana fita ta sa'o'i 24 a birnin Sokoto ne bayan wata zanga-zanga da ta yi sanadin mutuwar mutum ɗaya a jihar, yayin da wasu da dama suka jikkata a yayin zanga-zangar da ta janyo kafa dokar hana fita a birnin Sokoto da kewaye. Masu zanga-zangar sun nemi sakin mutane biyu da ake zargi da kashe Deborah Samuel bisa tuhumarta da ɓatanci ga janibin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Hukumar yaƙi da rashawa da yi wa arzikin ƙasa ta anniti wato EFCC a turance a taƙaice Ta sako tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Mrs. Patricia Etteh, wacce aka kama kan zargin damfara. Mai magana da yawun hukumar EFCC Mr. Wilson Uwujaren shine ya bayyana sakin nata cikin wata sanarwa da ya fitar da safiyar Asabar. An kama tsohuwar kakakin majalisar ne kuma hukumar ta tsare ta a ranar Talata kan zarginta da karɓar wasu kuɗaɗe da ake zargin ba tsaftatattu ba ne cikin kuɗin kwangilar da aka baiwa kamfanin Philip Jean Project. An zaɓe ta kakakin majalisar ne a shekarar 2007, amma ta yi murabus bayan watanni kaɗan kan zarginta da ɓarnatar da kuɗaɗe. Ita ce mace ta farko kuma tilo da ta taɓa riƙe muƙamin kakakin majalisar wakilai na tarayyar Najeriya tun wato tarihin ƙasar nan. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya, wato NRC a turanci a taƙaice, ta ɗage lokacin ci gaba da jigilar fasinjoji tsakanin Abuja zuwa Kaduna, sufurin da ta dakatar tun bayan harin da 'yan bindiga suka kai kan ɗaruruwan fasinjoji a ranar 28 ga watan Maris. A baya dai hukumar ta NRC ta tsayar da ranar Litinin 23 ga watan Mayu ne, wato watan Mayu ne, domin ci gaba da sufurin, amma 'yan uwan waɗanda 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su suka ƙi amincewa da matakin, la'akari da cewa har yanzu ba a ceto 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su ba. A wani mataki da wasu ke dangantawa da amsa buƙatun masu koken ne kuma hukumar ta NRC ta bakin mai magana da yawunta Mahmud Yakubu ta sanar da ɗage ci gaba da jigilar da ta shirya komawa, ba kuma tare da tsayar da sabuwar rana ba. A baya-bayan nan dai ko kuma wato mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya ce ana ci gaba da tattaunawa don ganin an sako mutanen da 'yan bindiga suka sace a harin da suka kaiwa jirgin ƙasan da ke kan hanyar zuwa Kaduna. Aƙalla mutum 9 ne aka tabbatar sun rasa rayukansu, inda wasu 20 suka samu raunuka sakamakon harbin bindiga. Sai dai kuma sace fasinjojin da dama a lokacin harin, wato an kuma sace fasinjoji da dama a lokacin harin na watan Maris. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin sojin Myanmar ta yi barazanar daƙile hulɗar diflomasiya da Australia bayan da ta ce ba za ta maye gurbin jakadiyarta da ta bar ƙasar ba. Gwamnatocin yamma ne suka jagoranci caccakar da aka yi dangane da juyin mulki da aka yi wa shugaba Aung San Suu Kyi na Myanmar ɗin shekarar da ta gabata. A ranar Litinin ne kafafen yaɗa labarai suka rawaito cewa Australia ta ce ba za ta maida jakadiyarta ba da ta janye daga Myanmar bayan kammala wa'adinta, a maimakon haka za ta naɗa wani jami'i da zai yi aiki a madadin jakadar. Ƙasar da ke kudu maso gabashin nahiyar Asiya ta faɗa cikin tashin hankali tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Fabrairun 2021, inda sama da mutane 700,000 suka mutu sakamakon amfani da wato ƙarfi fiye da kima da sojoji masu juyin mulki suka yi, a cewar wata ƙungiyar da ke sa ido akan batun da ya shafi hakkin wato bil'adama a ƙasar. To a fagen wasanni kuwa, Ramadan daga Jamus ya buga mani shagon garkuwa garan bane wato a turmi na biyu a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a wato jihar Kano ranar Alhamis. An kuma yi damben gasa ta matasa ta cin mota, inda shagon Kosilaye daga kudu ya buge Habu Alhaji daga arewa. An yi damben kasuwa ba kisa tsakanin shagon Bahagon Sama'ila daga kudu da kuma Ribadu daga arewa. Damben shagon Mai Takwasara gurin bana da autan Sama'ila daga kudu bai yi kisa ba. Wasan Bahagon Alin Kawoji Garamada da Dogon Sisko daga kudu nan ma ba wanda ya faɗi a turmi ukun da suka dambata. Ana dai sa ran mako guda za a yi a fitar da gwanin bana, wato cikin kudawa guda 25 da jamawa guda 37 da kuma guramada 9. Kuma ana gudanar da wasan ne a yammacin kowace rana a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a birnin Kano. A duk shekara dai akan sa gasar mota a Kano ta mai girma gwamnan jihar Kano mako ɗaya da kammala shagulgulan ƙaramar sallah. To sai dai a wannan karo Murtala Silangara ne ya bayar da kyautar motar ga ƙungiyar dambe ta Kano don baiwa mai rabo tsakanin 'yan wasa a karon farko daga wajensa.
Ya kuma yi haka ne da nufin bunƙasa wasannin damben gargajiya da baiwa 'yan wasa damar nuna hazaƙa da ƙwazo a sana'arsu ta wasa, wato na al'adar Bahaushe. Sannan shugaban ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Kano, Muhammad Bashir Ɗanliti, ya ce an sa gasar wato matasan ne domin zaƙulo manyan gobe da za su ci gaba da ɗaga darajar damben gargajiya. To da wannan rahoto na damben gargajiya ne kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniya Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.